Nan da sati 2 insha Allah za a gama komai. To mun tattauna ne kamar wancan karo da na dawo daga Abuja, inda wannan kwamiti da yake ƙarƙashin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, wato NEC, wanda mai girma shugaban ƙasa ya sani ake ba da tallafi saboda cire raran mai, an samu kuɗaɗe wanda za a yi amfani da shi a rage zafin wahala da cire wannan rara yayi. Shi yasa muke so mu ga cewa an yi shi da adalci kuma da hikima da dabarbaru, wanda zai kasance kowa da kowa da yake da ruwa da tsaki a zamantakewanmu ya shaida kuma ya sani. Don ba dama a ce kowa da kowa ya samu tallafi saboda ɗimbin yawan da muke da shi. Amma muna so mu duba mu ga ma'aikata da 'yan kasuwa da sauran mutane, har ku 'yan jarida kuma kun shaida cewa an yi shi da gaskiya bisa ƙa'ida. An kawo tallafi na abinci na kuma sufuri, wato motan shiga da sauransu, wanda ma mun riga mun fara. A watakila a ba da motoci masu rahusa cikin wajen kuɗin hawa wa ma'aikata da kuma 'yan makaranta, kuma a kawo abubuwa dai da zai kawo sanyi da yayyafa ruwa a wannan damuwa da muke ciki. Lallai ana cikin damuwa, kuma kullum mu ma muna cikin damuwan da muka samu kanmu a kai a ciki. Kuma da gwamnatin tarayya da jihohi mun haɗa kai kuma muna tare mu ga cewa kowa da kowa ya shaida. Shi yasa muka kawo ma'aikatu irin na sabon ma'aikatan tallafi da taimako da na yara da na matasa da na mata da shugaban ma'aikatan Najeriya Bauchi da kuma su shugabannin ƙodago da duk sauranmu dai, da kuma shi mai girma mai martaba Sarkin Bauchi, wanda kullum shi yake mana wannan ba da tallafi bayan an kawo ƙa'idan nawa za a saya na kayan abinci, nawa za a bayar wa ma'aikata don a ba su tallafi, waɗansu irin motoci ko keke napep ko kuma mashina za a bayar da sauran abubuwa dai na tallafi wanda ake yi. Muna so mutane su zauna su zama alƙalan kansu, a tattauna ba tare da kawai gwamnati ta ba da umarni ba. Wannan kuɗi mun sa shi a cikin kwando wanda kowa zai gani ga yadda za a yi, ba wai a yi abu cikin ɓoye-ɓoye ba.
Kamar zuwa yaushe ne?